إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 90, yau 9 ga watan 5, watan Jimada Ula, shekarar hijira 1444, yau 3 ga watan 12 watan Disamba, shekarar 2022. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan abubuwan da suke bata sallah da kuma abin da yake makaruhi ne mutum ya aikata a cikin sallah da kuma abubuwan da aka halatta mutum ya yi. Malam ya ce bab annahyu anil kalami fi salah, babin da yake magana akan haramcin yin magana a cikin sallah. Wancan sati mun ɗauki hadisi na farko, yau za mu ɗauki hadisi na biyu, shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi. Qala ya ce kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati fayaruddu alaina. Mun kasance muna sallama ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yayin da yake sallah kuma ya amsa mana. Falamma raja'na min indin Najashi sallamna alai. A yayin da muka dawo daga wajen Najashi sai muka yi masa sallama, falam yarudda alaina, bai ba mu amsa ba. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, kunna nusallimu alayka fi salati fataruddu alaina. Mun kasance muna maka sallama a cikin sallah a yayin da kake sallah kuma kana amsawa. Fa qala, sai ce inna fi salati la shughla, lallai sallah tana da ayyuka kala kala a ciki. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallal na shafi na 376. Imam Bukhari hadisi mai lamba 1199 da hadisi mai lamba 1216. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 34 da 538. Haka Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Sunan, da Abu Ya'la da Ibn Khuzaima, da Imam Tabarani fil Kabir, da Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra, da wani sun kawo wannan hadisi. Mana ya ce wa fi riwaya, a wata riwaya, kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam idh kunna bi Makkah. Wato mun kasance muna sallam sallama a yayin da yake sallah lokacin yana garin Makka, qabla an na'ti ard al-Habasha, tun kafin mu zo garin Habasha. Falamma qadimna min ard al-Habasha, a yayin da muka dawo daga garin Habasha, atainahu, sai muka zo masa, wato ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa sallamna alaihi, sai muka masa sallama a yayin da yake sallah. Falam yaruddu, bi ma'ana bai ba da amsa ba, bai ce wa alaikum assalam. Yace fa akhadhani ma qaruba wa ma ba'uda, sai abubuwa suka rincaɓe a kwalwata na tunanin me ya faru, me zai je ya zo, me aka aikata, wani abu ne ba daidai ba. Hatta qadu salah, har sai da suka idar da sallah. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, na maka sallama baka amsa ba. Fa qala, sai ce inna Allaha yuhdithu min amrihi ma yasha. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana aiwatar da ayyuka a cikin al'amuransa ma ya sha'u, abin da ya ga dama. Wa innahu qad ahdatha min amrihi alla natakallama fi salah. Da cin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake tabbatarwa shine lallai kada mu magana a cikin sallah. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ne rawaito a cikin Musnad, Imam An-Nasa'i. Mana ce wa riwayatu thaniya, riwaya ta biyu, akhrajaha aidan Abu Dawud wa Ibn Hibban fi sahih. Idan muka duba wannan hadisai guda biyu da malam ya kawo mana, suna magana ne akan riwayar Ibn Mas'ud wanda muka karanta matsalar wancan sati, wanda shi bayanin cewa Annabi sallam a garin Makka idan yana sallah suna masa sallama. Sannan kafin su je Habasha, da suka je Habasha suka dawo, suka yi masa sallama baya amsa. To abin da wasu malamai suka faɗa cewa tafiyar Habasha ta farko ba ta biyu ba. To ta farko da suka je suka dawo, sannan suka sake komawa.
Wannan suka koma ba su dawo sai dai suka same su a garin Madina lokacin sallam ya hijira. To Ibn Mas'udin ya dawo a dawowa ta farko, to sai ta da wannan tsari sabo. To wasu malamai suka ce, shin a lokacin an farlanta sallah da muke yi? Saboda sallar da aka farlanta ta, malamai sun samu bayani cewa a cikin shekara ta 10 kafin hijira, wani suka ce ta shiga ta 11, wato bacin wato mutuwar Nana Khadija da kuma mutuwar baffansa Abu Talib, sai Allah ya masa Isra'i da Mi'raji sallallahu alaihi wasallam dan ya rage masa tension da damuwa da rashi. Saboda Allah ya ɗauke masa manya-manyan ministries guda biyu, Ministry of Internal Affairs da Ministry of External Affairs. Duk garin da bashi da wannan ministries guda biyu, garin ya halaka, ya lalace. To Ministry of Internal Affairs shine duk abin da ya shafi harkar cikin gida. Idan mutum ya shawo wahala, ya shawo gajiya, ya zo da damuwa, ya zo gidansa, minista ɗinsa uwar gidansa. Shi sa duk wanda baya da minista a gida zan miskini babba. Za ta kula da shi, ta tarere shi, ta ba shi abinci, ta masa, ta cire masa wani tension da damuwa. To sannan kuma Allah ba shi ministry ta waje, external affairs, shine baffansa Abu Talib. Duk mutumin da zai taba shi sai baffansa ya kare shi, ko saboda ganin idansa ma sai a bashi. To sai Allah ya ɗauke su a lokaci ɗaya. To saboda wannan ɗaukewar sai aka masa tasliya, shine a kawar masa da damuwa, sannan a bashi matsayin da bai taɓa zatansa ba da mafarkinsa. Shine aka bashi sallah guda biyar a saman bakwai, sannan aka bashi falalata ladanta 50. Sannan bacin wannan lokaci kuma aka zo aka nuna masa lokacin da ake sallah. To suka ce wannan sallar ba irin wancan sallar ba ce. To wallahu alam a bisa wannan bayani. Amma dai wasu malamai suna cewa sallar da sallar yake yi a da ba ita ce wannan sallar da malaka Jibril koya masa ita ba. Wani suka ce tsayuwa ce kai waccan da addu'a. Shi sa bambancin waccan da wannan din, tunda waccan kawai tsayuwa ce da addu'a, amma wannan kuma tsayuwa ce da karatun Alkur'ani. Shi sa a waccan ta farko yake magana, amma wannan aka hana. To ala kulli hal za mu ji mai malamai za su faɗa game da wannan haɗa bayani. Imamu Shaukani rahimahullah sai ya ɗora game da wato fassara kalmomi falam yarud, wato bai amsa mun ba. Yace huwa yaruddu ala man qala bi jawazi radd salami fi salati lafzan. Yace wannan lafazin falam yarud, ya ce amsa ce ga mutumin da yake cewa ya halatta idan mutum na sallah ya ba da amsa, wato idan aka masallama aka ce salamu alaikum, yana sallah ya ce wa alaikum assalam lafzan da lafazi. Wannan ruwayar malam ya ce ruwaya ce ta Abu Huraira da Jabir bin Abdullah da Al-Hasan Hasan al-Basri kenan da Sa'id ibn Musayyib wa Qatada. To haka wannan hadisi ya ba su amsa. Wa qawlu da faɗin sa la shughla, ko da Hausa aka ce akwai shagulgula, wani ya haka ya ce ai shagulgula yake, ya shagala, kaga abin ya ɗauki hankalinsa. To tabbas sallah abin da ake a cikin sallah zai ɗauke hankalinka ga wanda ma mutum bai san ma amma sallama ba, kuma shine asali abin da ake so. Idan kana sallah aka yi sallama kar ka ji, saboda ba harkar duniya kake ba, kana munajati da Allah. Sannan mutum ba kawai dunkum zai ba a cikin sallah, akwai abin da zai faɗa, yana tsaye akwai abin da zai faɗa, zai kanta Fatiha da sura. In ya ruku akwai abin da zai faɗa, zai addu'a, in ya dago akwai abin da zai faɗa. To kaga mutum ya shagala. Suka ce al-mashghulu la yushghal, mutumin da ya shagala ba a shagaltar da shi. So da yawa sai kai mutum magana, wane na maka magana baka ban amsa ba, ya ce wallahi hankali na bayan nan, ya shagala to, ya shagala. Yasa suke cewa idan ka hau kan babur ɗin wani kar ka dame shi da surutu. Ka san idan mutum ya hau kan babur shi ɗin na bayansa, bakinsa daidai kunnen sa yake, sai dinga masa wahayi yana ba shi labarai. To dan bai hankali ba sai mutum ya rubuta da su irin a rubuta ɗin, to ya masa hankali. Haka a daidai sau shi ma in ka shiga bismillah ka sauka da bismillah, ban da yawan labari. Idan shi ya dame ka da labari ka ce dan rage labarin nan, saboda irin wannan sai a hankali. Malam ya ce me ake nufi da shughlan? Yace ha huna a nan sifatun mahdhufa, sifa ce ga wani suna wanda aka goge shi. Wa taqdir abin da ake nufi kaddarawa la shughlan kafiyan, Wato akwai wani shagali isasshe wanda ya ishi waninsa, min al-kalami, zai hana mutum yin magana, aw mani an min al-kalam, ko abin da zai hana yin magana. Wato mutum ya shagalta da sallah, shagaltuwa ce isasshiyar da za ta hana mutum ba da amsa, ko da bakinka yana faɗan wani abu, ba zai mutum na magana ba sannan ya bar abin da yake faɗa wani abu. Yasa wani suke cewa idan mutum na cin abinci kada a yi masa sallama. To amma sai ka gan shi, amma yana cikin gidansa ya kulle yana cin abinci, ka ba ka san ma yana cin abinci ba. To wani suka ce ma'azur, a yi masa uzuri ina cin abinci, kada a masa sallama, a sa ya yi ƙoƙarin amsawa kada ya kware. Qawlu, faɗin sa, ma qarwa ma ba'uda. Lafzu Abi Dawud, lafazin Abi Dawud wa Ibn Hibban ya ce ma qadima ko ma qaduma ma hadatha, abin da ya gabato ko kuma abin da ya faru, ko abin da ya daɗe ko kuma abin da ya jaddadu, wato abin jiya da abin yau. Abin jiya da abin yau, wato wani abu ne abku, me ya faru ne, me ya kawo canji, na yi man sallah bai amsa ba, ko laifi aka yi, ko na abu ya canza ne. Yace wal murad, abin da ake wannan min hadha al-lafz, wannan lafazi, wa lafzul kitab, da lafazin littafin, ittisalul ahzani al ba'idati aw al mutaqaddima, shine haduwar damuwa, tsohuwar damuwa da sabuwar damuwa. Akwai damuwa tsohuwa, mutum an taɓa ɓata masa rai, ya damu akan wata matsala, to irin wannan kaga zai tuno ta, sai kuma sabuwa ta zo, sai sirrin caɓi, sai ga mutum ya rikice gaba gida. Malam ya ce ittisalul ahzan al ba'ida aw al mutaqaddimati bil qariba aw al haditha li sababin tarakahu sallam li radd as-salami alayhi. Sai saboda wannan dalilin an sallam yasa bai ba da amsa ba, bai amsa masa sallamarsa ba. To duk wannan zato ne shi ma yake wannan sahabi, me ya ji annabi sallam bai ba da amsa ba. Qalu, faɗin sa, Allah na takallama fi salah, cewa an hana mu yin magana a cikin sallah. Lafazin Abu Dawud da waninsa, Allah takallamu fi salah, ai kada ku yi magana a cikin sallah. Wazar ya ƙara faradda alaihi salam, wato sai ya bashi amsa a cikin sallah, ya'ani ba'da faraghihi, bacin ya idar. To haka wannan ziyada ce wanda Abu Dawud ya rawaito, sallam ya bashi amsa amma yaushe? Bacin ya idar da sallah. Imam Shawkani ya daura akan fa'idar wannan hadisi, faqad sadalla bihi ala annahu yustahabbu liman sallama alaihi fi salati aw sallama alaihi fi salati alla yarud. Cewa wannan mustahabi ne ga mutumin da aka yi man sallama yana cikin sallah, Allah ya rudda salam, kada ya ba da amsa game da sallaman nan da aka yi masa. Idan aka ce maka assalamu alaikum kana sallah, kar ka ce wa alaikum assalam, illa ba'da faraghihi min as-salah, sai dai ɓaci mutum ya idar da sallah. Wato kaga nan yana da sallama guda uku kenan. In yi sallama ta dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan kuma ya sallama ga mutumin da ya man sallama idan yana nan. Idan ya yi sallama ya zauna yana jiransa. In ku baya nan kaga sai sallamarsa shikenan, mutumin bai samu sallama ba. Wannan yake mustahabi ne, ba dole ba ne. Idan kuma mutum ya ce sallamar da yi ta sallah ta wadatar, har da shi din mutumin da yake zaune zai iya shiga cikin wannan babi. Maruya arwaito wannan bayani an Abi Dharr wa Ata wa Nakhai wa Thawri, da suka faɗi wannan bayani. Ka duba Mughni Ibn Qudama, mujallad na shafi na 460. قال ابن رسلان، ابن رسلان yake cewa wa madhhabu Shafi'i, madhhabar Imam Shafi'i kamar da ya kawo a cikin Majmu' Sharh al-Muhadhab Imam an-Nawawi, mujallad na 4 shafi na 35 zuwa 36, ya ce wal jumhur, jumhurin malamai, anna al-mustahab, abin da yake mustahabi, an yarudda salama fi salati bil ishara, shine mutum ya amsa sallah, sallamar da aka yi masa a cikin sallan nan amma da ishara. To tunda aka ce ishara ba ce ka gyaran murya ba, assalamu alaikum ce wai sallah kake, za ga mutane gyaran murya suke. To kaga bai ce kai gyaran murya ba, ya ce bil ishara. Bil ishara kuma da hannu ake yi ba da ido ba, tunda da ido ba za a gane me kake nufi ba. Malam zai mana bayani da me ake nufi, da hannu ga baki ɗaya ko da yan yatsu. Wasadallu bima akhrajahu Abu Dawud, suka fa hujja da abin da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 925, da Nasa'i a cikin sunan ɗinsa mujallal na 3 shafi na 5, Imam Tirmidhi a cikin sunan hadisi mai lamba 367, wa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hasan, daga Suhaib ar-Rumi annahu qala, ya ce Marartu bi Rasulullah sallam wa huwa yusalli fa sallamtu alaihi faradda isharatan. Yace na wuce ma sallam yana sallah, sai na masa sallama, sai ba da amsa da ishara da nuni. Qala rawi, mai rawaito hadisin, anhu, ga Suhaib, ya ce wala a'lamuhu illa qala, ya ce ban san wani abin da ya faɗa ba in ba yana nufin cewa isharatan bi asbu'ihi ba ko bi usbi'ihi, wato ya isharar nan dan yatsan sai nuna. Wa sayati al-kalamu ala hadha fi bab al-isharati fi salati radd salam. Malam zai buɗe mana babi insha Allah nan gaba za mu karanta game da babin da yake magana ya halatta kai ishara wajen amsa sallama a cikin sallah. Wannan shine game da wannan hadisai guda biyu da muka karanta a yau. Ya sallam da sahabbai suna masa sallama, sannan yana amsawa, daga baya kuma ya daina amsawa. Ya ba da ta'lil game da wannan cewa lallai sallah la shughla, wato akwai shagulgula a ciki. Nan ba shagulgula na biki ba, kada ka ɗauka biki ake a cikin sallah ko shagali na jin daɗi. Wato shugul shine abin da zai tafi da zihin ɗinka da hankalinka. Ga kai jikinka yana nan amma zuciyar bata nan. Zuciyar bata nan. Wani sa'a mutum ma ba zai ji ba. To saboda haka sannan ga kuma hadisin Abi Dawud sallam ya ba da amsa, da hadisin Suhaib ya ba da amsa da ishara. Hadisin Abi Dawud ya ba da amsa bacin ya sallame, wannan kuma na Suhaib ya ba da amsa mai da ishara. To za mu zo mu ji bayani insha Allah. Hadisi na uku shine hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce bainama ana usalli, a yayin da na kasance ina sallah ma Rasulullah sallam, ta da ma'aikin sallam, id atisha ko atisa rajulun, wani mutum ya atishawa, min alqawm, daga cikin jama'a. Fa qultu, sai nace yarhamuka Allah. Wannan hadisin yana da falala ƙwarai da gaske, za mu ɗauki darasi da ladubba. Hadisi ne mai kyau mai daɗi, cewa ba wanda aka haife shi da iyawa, ko musulunci yana tafiya tadrijiyan, a hankali a hankali, ko zai koya maka uslubin at-taghyir, uslubin nasiha, addinin nasiha, yadda in kaga mutum na kuskure ba kawai ka kawo kansa da ayoyi da hadisai ba ya yi sabo. A'a, baka fa Allah kishi ba, baka fa Allah kishi ba. Da Allah ya ga dama da duk masu saba masa da sun halaka gaba gida, amma Allah sai ya ba su, ya bar ma masu numfasawa suna jin daɗi masu saba masa. Kamar yanzu ka duba a duniya, wanda ya fi saba Allah ya fi jin daɗi, dan a jarabi mumini shi ma ya zama jaraba gare shi. Da ka biyo hanya Allah sai ga Allah ya toshe, amma akwai lada, akwai aljanna. Yau ga mutum ya haƙuri, ga ka da alƙur'ani, ga ka da ilimi, ga ka da abubuwa, ka taɓa nan sai a rufe, ka taɓa can sai a janye, rabu da su, rabu da su, ka nema a wajen Allah, insha Allah Allah zai baka. Kuma Allah zai ya aje maka ajiya mafi kyau, imma a nan gaba ko kuma a can. Allah ka ba mu gaba kidan. Yace sai wani mutum atisa, bi ma'ana yayi atishawa. Fa qultu yarhamuka Allah, Allah ya maka rahama. Faramani alqawmu bi absarihim, sai mutanen suka kallo ni da idanunsu. Wato a lokacin ba hana waiwaye ba, tunda duk muna kallon bayan liman. Mutum ya atishawa ce yarhamuka Allah, sai aka kallo ni, ya za a yi na gane an kalle ni? Ni ma zan kalla ai. Shi ma wanda zai kalle din zai haka, kai sabo ne ne, kai bako ne, baka san ba a magana ana sallah ba irin wannan. To ga yanzu ko mu da muka saba, mutum ba zai wannan ba. In ba mutum a gigice ke ba, hankalinsa baya nan. Wani ana sallah kunna waya sai kai haka, an mutum ya haka ya ba daidai ba. To a yanzu da wuya mutum ya wannan. To faramoni bi absarihim, sai suka jefe ni da idanuwansu suna kallo, wato duk idanuwan suka yi kaina. Ta yi ma akwai na gabansa ya jiyo ya kalle shi, Allah ga misali. Fa qultu, sai na ce wa thukula umma. Wato wannan magana ce ta nuna cewa mutum mahaifiyarsa ta rasa shi, mahaifiyarsa ta rasa ne, wato ta yi hasara, na hasara, an ban mamaki. Ya ce ma sha'anukum tanzuruna ilayya, ya ce me dame ku, me same ku duk kuka tsira min idanu? Duk a cikin sallah yake magana shi kadai dinsa, bawan Allah. Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadhihim, sai suka dinga dukan cinyarsu, cinya kenan shine afkhad, da hannayensu, wato ya shiru, ya shiru. Wannan za ga wani sa'in idan mutum na sallah shi kadai ko da yara a kusa, sai ga shi ma zai dan daki cinyarsa ya wani haka wata ishara. To ya halatta mutum ya daki cinyarsa dan ya hana yaro motsi ko wasa a cikin sallah ko bai halatta ba?
Falamma ra'aytuhum yusmitunani lakinni sakat. A yayin da na ga cewa lalle so suke su sa ni shiru, sai ni shiru. Falamma salla Rasul sallam, ayin sallam ya idar da sallah, fa bi abi wa ummi an sallam, fansar ma'aikin sallam babana da babata, na ba da babana da babata ga fansa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen sai da rai, ƙarshen sacrifice. Mutum ya ba da babansa da mahaifinsa ga ma'aiki a sallam, shi ya rayu su kuma su halaka. Yace ma ra'aitu mu'alliman, ya ce ban taba ganin malami ba qablahu kafin shi, wala ba'dahu ko bayan sa, ahsanu ta'liman minhu, wanda ya fi shi koyarwa. Ban taba ganin malami ba irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda iya koyarwa bayan sa ko kafin shi, ban taba gani ba. In kai laifi ba zai nuna maka kai laifi ba. Yace fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma kaharani, bai nuna a fuskarsa ba ransa ya ɓaci. Shine mutum ya haɗa rai, ya ɓata rai. Muna sallah ka zo kana mana magana a cikin sallah. Ko wanda mu ma muke haƙuri ba yaban kai ba, muna sallah sai kawai mutum ya danna wayarsa, to shi ya danna mana, an bugo masa ta dannu. Ka ji kiɗan ma da bai dace a kashi masallaci ba. Bai dace a kashi masallaci ba. To amma irin wani ya kamata a ce ana magana. Mutumin da ya bar wayarsa tana magana daidai ke da mutumin da ya sallah ya yi magana a cikin sallah. Sai dai wai laifinsa bai kai na wannan ba. Idan ya sani sallar ta ɓaci ya yi magana. Shi ko idan ya bar wayarsa da gangan dan ta kawo disturbances a cikin sallah, sallar ta ɓaci shi ma. Amma idan mantawa yayi, wannan kuma sai a masa uzuri. To nan ya halatta ko liman ko ma musu masa nasiha, ya dan uwa da hikima, wannan sallar ba a buƙatar waya a ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Me ya ce masa? Yace wala darabani, kun bai dake ni ba, wala shatamani, kun bai zage ni ba. Qala, sai ya ce inna hadhihi as-salah, ga amsar da za a bashi. Yace wannan ita ce fa sallan nan fa, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Duk wani abin da yake da alaka da maganar mutane na yau da kullum ba sallah ba, ba a buƙatar sa ci. Wannan sallar mece ce? Innama hiya tasbihu wat takbiru wa qira'atul qur'an. Sallar nan ba kuma bace illa mai tasbihi, faɗin subhanallah, wat takbir, faɗin Allahu akbar, wa qira'atul qur'an, da kanta alqur'ani. To shi ma mutumin da ya zo da waya ba laifi a gaya masa wannan. Yace dan ana sallah ba a so a ji waya, ba a so a ji waya, ka kwari ka kashe ta, ka sa ta a silent. Kawai tasbihi ake so da takbir da karatun alqur'ani, amma wai ka taimotsi ba a buƙatar ta. Kai masa da hikima, kada ka ɓata rai, kada ka ce za ka dake shi, kada ka zage shi. Ban ta wani ma ba zai daku ba, sai a bashi, dole a bashi. To wani zagi ma ba zai zagu ba, dole a gan shi a bashi. To amma sai ka masa da hikima. Almuhim ka sada da'awar, ka sada nasiha, mutum ya tsira insha Allah. Allah ka samu dace. Aw qala, aw kama qala sallam, ko kama sallam ya faɗa. Wannan rawi ne ya yi shakka game da wannan, ya ce au kama qala. To kaga wannan abu ne mai kyau, idan mutum ya kawo hadisi ya manta lafazinsa sai ce ko kamar yadda ma'aikin sallam ya faɗa. In ka manta hakikanin lafazin ka ce au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, Imam Muslim a cikin Sahih, da Imam Nasa'i da Abu Dawud. Wa qala, ya ce la yahillu makan, la yahillu makana la yasluh. Wato la yahillu baya halatta a wannan guri abin da baya dacewa. Wa fi riwayat li Ahmad aw riwayat Ahmad innama hiya at-tasbih wa at-takbir wa at-tahmid wa qira'at al-Quran. Riwaya Imam Ahmad sai aka ƙara da at-tahmid, da ce ake at-tasbih wa at-takbir wa qira'at al-Quran, nan sai aka ƙara at-tahmid. Wannan ziyada ce maqbula, riwaya ce ingantacciya. At-tahmid faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma mutum ya faɗi alhamdulillah a cikin addu'a, wannan duk abu ne mai kyau. Imam Shaukani ce al-hadith, wannan hadisi akhrajahu aidan Ibn Hibban wal Baihaqi, Imam al-Baihaqi. Sai Imam Shaukani ya dora gaba da ma'anar kalmomi. Qawlu falin safaramauni ko faramani alqawmu bi absarihim, sai mutanen suka jefe ni da idanuwansu, wato suka zira min idanu. Ay nazaru ilayya bi absarihim nazara munkarin, suke mun kallo mara kyau. Kallo mara kyau, wato alamar cewa sahabbai din sun sha kunu, sun haɗa rai, kallon baka kyauta ba. Masallam shi bai masa haka ba, shi sa ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So da shi ya ga an ba shi kunya.
A wata ruwaya ma cewa ake hadda na gaba sun kalle shi, duk suka zira masa idanu, sai zama me, sai zama kan bako, sai ji duk mai ba daɗi, ya yi laifi babba, kuma a musulunci kai laifi, subhanallah, kuma a gaban ma'aikin sallam, to sai mutum ya ji ba daɗi. Walidhalika istu'ira lahu ar-rami, shi sa aka rawaito aka aro kalmar ar-rami, jifa, wato suka jefe ni saboda idanuwan duk sun fada kansa, kamar idanun aka ɗauko aka jefe shi da su. Shi sai amfani ramani faramani bi absarihim, fa armani alqawm bi absarihim. Qawlu faɗin sa, fa qultu, sai nace wa thakla umma, a ce thakilatka ummuk, addu'a ce ba addu'a ake nufi ba. Idan aka ce thakilatka ummuk, wato mahaifiyarka ta rasa ka, amma ana nufin cewa ina hankalinka yake, ina dabararka, ina wayanka, amma ba ana nufin mahaifin mutum ta rasa mutum ba. Sallam haka ya ga Mu'adh lokacin da yake mamaki, shin abin da muke faɗa Allah zai kama mu da shi? Abin da muke faɗa Allah zai kama mu da shi? Sallam ce thakilatka ummuka ya Mu'adh. To ga wannan ba ana nufin hakika ne ba ne, usubin larabci wanda ake faɗa. Ma ce harbun harfun lin nudba, harafi ne wanda yake kwadaitaswa da kuma nuni zuwa ga abin da ya fi dacewa kai. Akwai tambihi a ciki da jawo hankali. Malam ya ce a nan thukla bi dhammil musallatha. Musallatha shine abu harafi mai ɗigo uku, shine musallatha, wato sa'an nan akwai dhamma akanta. Wa iskanul kaf, kaf kuma akwai dauri, thukl. Wa bi fathihima jami'an, sannan ya halatta a musu fataha gaba kida, a ce mai thakala. Lugatani, lugha ce guda biyu ta larabci, kal bukhli, kamar ruwa, al bukhl ba da dhamma sannan kha da dauri, da kuma bakhala, al bakhl wato ba da fatha sannan kha da fatha. Malaci hakahu al-Jawhari, Imam al-Jawhari ne ba da labari a cikin as-Sihah, mujallal na 4, shafi na 1647, wa ghairu, da waninsa. In ka duba an-Nihaya libn al-Athir, mujallal na shafi na 217. Mala ya ce wa huwa fuqdan mar'a waladaha, shine mace ta rasa ɗanta, wa huznaha alaihi li faqdi, sannan ta bakin ciki, ta damuwa, ta nuna damuwarta saboda ta rasa shi. To dan aka ce mutum babarsa ta rasa shi, kaga akwai bakin ciki, akwai damuwa, sannan kuma an yi hasara. Wa qawl, da faɗin sa umma, umma, akwai shadda akan minjaye, umma. Wa asluhu, asalinsa um, wato mahaifiya. Zidat alaihi alif, sai aka ƙara masa alif a nan, alifin nudba, shine alifin da yake nuni zuwa ga jan hankali da kuma nuni zuwa ga abin da ake so mutum ya kalla. Limaddi saut, dan a ja sauti. Me ko umma, sai a ce umma, a ja. Wa urdifat biha as-sakta, sai kuma aka kawo sukuni a ciki wanda za a tsaya a kai, ya ce umma, ha'u sakta kenan, umma. To ya halitta mutum ya ce ya kira babarsa umma, ya umma, ya ummata, ya ummai, ya ummi, duk Laraba suna faɗa, mutum zai iya ga babarsa. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, a wata riwaya ta Abi Dawud ya zo a cikin Sunan, hadisi mai lamba 930, ya ce umma ya, mai ko umma, umma ya, aka ƙara ya, bi ziyadatar ya, an ƙara ya a ciki. Wa asluhu ummi, asansa ummi, mahaifiyata ko babata. Idan ka ce ummi, sai ka ce umma ya, wato kamar kana kuka, kana nuna sanka zuwa gare ta, ko na abu na rashi da ka rasa game da ita, umma, umma ya, kan mutum na kukan zuci game da mahaifiyarsa. Malace zidat alaihi alif an-nudba li dhalik, an kawo an ƙarin alif nudba dan wannan bayani. Qalu, faɗin sa ala afkhadhihim, afkhadh jam'u fakhidh, fakhidh shine cinya, ita ce cinya, wato suna duka akan, suka dinga sa dukan hannunsu, tafin hannunsu akan cinyarsu. Malace hadha mahmulun ala annahu waqa'a qabla an yusra at-tasbih, ace tayi wannan al'amarin ya kasance tun kafin a shar'anta yin tasbihi. Idan mutum yayi kuskure a cikin sallah, ma mu ce subhanallah, ta lokacin ba a fara wannan bayani ba. Liman nabahu shay'un fi salatihi lirrajul aw lirrijali, ga mutumin da ya ga wani abu a cikin sallah ba daidai ba, Game da maza, sai maza su ce subhanallah. Wa tasfiqu, tafi kuma lin nisa, mata sai su tafi. Alaga misali, kamar sahu ne na sallah, ga liman, ga sahun maza, ga sahun mata, sai aka wani abin da ba wanda gani sai mata, to mata za su iya tafi a ciki. A tasfiqu lin nisa, kamar da zo a cikin wata ruwaya, a tasfiq tafi na mata ne. To wani zai ce yanzu za ga ana tafi idan mutum ya abin kirki a tafa masa, rap rap rap, clap for him, applause, an tattafa masa. Wannan da harka ce ta mata da yara. Kaga babban mutum na tafi, yasa a wata majalisa ma ba a tafi. Me ake yi? Teburi ake duka, bab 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 bab, an yadda ko ba yadda ba. To mutum ba nasa ba ne in tafi. A tasfiqu lin nisa, ba wanda zai tafi sai mace. To amma idan mutum ya yi haramci, bai haramci ba, amma ya so ya kama da al'amuran mata, haramun ne mutum ya yi tashabbuhi da mace. To amma saboda shi kansa tafin ba wani abu ne mai aibi sosai ba har da za a ce haramun ne, sai a ce makaruhi ne, kamar da wasu malamai suka tafi akai. Namiji ya tafi makaruhi ne. To amma idan ya sa zuciyarsa kuma zai kwaikwayi yadda mata suke, to nan haramcin ya zo. Na malam ya ce wala yuqalu inna darba al-yadi ala al-fakhidhi tasfiq. Yace ba zai yi a ce idan mutum ya dake cinyarsa da hannunsa ba yayi tafi, tunda suna abin darb, duka, mutum ya dake hannunsa ya dake cinyarsa da shi, ba za a kira shi suna tafi ba. Li'anna tasfiqa innama huwa darbul kaffi ala al-kaff. Yace sau tafi shine tafin hannu ya daki tafin hannu, wannan tafin a buga shi a cikin wannan, wannan shin tafi. Awul asabi ala al-kaff, ko kuma in yatsu akan wato tafin hannu, wanda za ga Laraba suna yi. Akwai Laraba da yawa suna wannan tafi. To za ga duk mafiya tafin da ake yi a wajen kiɗa ne, irin waƙoƙinsu na al'ada. To ga wannan duk ya faɗa cikin abin da ba a so. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce wa yab'udu an yusamma man daraba ala fakhidhihi wa 'alayha thawbahu musaffiqan. Yace zai wahala a ce mutumin da ya daki cinyarsa, sannan cinyar tasa akwai tufafi tsakanin hannunsa da cinyarsa akwai tufafi, imma wando, imma riga, imma wani abu dai, a ce wannan ya yi tafi. Yace wannan kalmar za ta yi wahala, ya ce saboda ba tafi ba ne. ولهذا قال, ya ce a bisa haka ya ce faja'alu yadribuna aydihim ala afkhadhihim, yadda ya faɗa a cikin wannan ruwaya, sai suka dinga dukan, sanya hannunsa suna dukan wato cinyoyinsu a cikin sallah. Walau kana yusamma hadha tasfiqan, da a ce za a kira shi wannan tafi ne, lakana al-aqrabu fi lafzihi, da abin da dace a amfani da shi a cikin wannan lafazi, an ya kula ya ce yusaffiquna la ghair, ya ce ai mazan ma tafi suka yi. To amma bai faɗa ba. Qalu, faɗin sa, lakinni sakat, sai dai ne shiru. Qala al-Mundhiri, Imam al-Mundhiri ya ce yuridu lam atakallam lakinni sakat. Yace abin da yake nufi, ya ce ban magana ba sai ne shiru. Wa wurud, sannan zuwa lafazin lakin lil istidrak, ya ce huna mushkil, ya ce akwai mushkila. Me mushkila? Me yasa aka kawo maganar lakin? Tunda lafazin lakin istidraki ne. Me istidraki? Mutum ya faɗi wani abu, sannan sai ga abin kamar ba daidai ba ne, sai ce lakin amma. Kamar ka ce gobe zan zo mu haɗu ƙarfe 10, sai dai lakin, sai ka ce lakin amma idan na makara ka je za mu haɗu, ko idan na makara ka ɗan jira ne, lakin. To dan ka faɗi wani abu kan so to gayar ka canza, sai ka kawo maganar lakin. Yace faɗin sa lakin a nan, lakin ne sakattu, ya ce abin akwai mushkila. Me yasa ya kawo lafazin lakin a nan? Yace li'annahu la budda an yataqaddamaha kalamun mutanaqid. Yace saboda ita lakin ba ta zuwa sai wata magana ta zo sabanin abin da aka faɗa. Ka a ce wani kana jin yunwa? Ba na ji, amma idan an kawo kaɗan zan ci. Kaga da an kawo zan ci kuma daban take da maganar ba na ji. To shine wato magana ta gabace ta lalle ta kasance mutanaqid, sabanin abin da ya zo bayan ta. Lima ba'daha nahwa ma hadha sakinan lakinnahu mutaharrik. Kace wannan baya motsi, ma hadha sakinan, ya ce wannan ba tsaye yake ba, lakinnahu mutaharrik, sai dai na motsi. Kaga sakin da mutaharrik kishiya ne.
Baya motsi yana motsi kishiya ne, sai aka kawo lakin tsakaninsu. Aw didda ko didd ko kuma kishiya, diddul lahu nahwa, ko kuma yanzu ya zama kishiyarsa ne. Misali kamar ma huwa abyad lakinnahu aswad, ashe wannan ba fari ba ne ai baki ne, wannan ba fari ba ne lakin baki ne. To shine inda lakin take zuwa. Wa yahtamilu an yakuna at-taqdir ha huna, ta yi taqdirin da ake nufi za a yi kaddara a ce a nan falamma ra'aituhu yaskutunani, a yayin da na ga cewa suna so ne shiru a cikin wannan sallah, lam ukallimhum, ban musu magana ba, lakin ne sakattu, sai dai ne shiru. Fa yakunu al-istidrak, sai kasance istidrakin da yayi a nan li raf'i ma tawahhama ko tuwahhima thubutu, sai ya kawo istidraki dan ya goge abin da za a iya sanyawa a rai cewa ai yayi magana a cikin sallar, banda abin da ya faɗa kafin nan ya faɗa wata magana, shi sa ya ce lakin. Mithl ma yazidu shuja'an lakinnahu karim, mithl kaman ka ce zaidun shuja', Zaid jarimi ne, lakinnahu karim, sai dai ko mai karamci. Kaga shuja jarumtaka, jarumtaka tana da kyau. Wani sa'in jarumtakar idan mutum ba shi da tausayi sai a yi zalunci a ciki. To amma karim mai kyauta ne. Kaga jarumtakarsa akwai inda ake sata. Baya zalunci, baya cuta, baya danniya, baya murɗiya, saboda karimin ne mai bayarwa. Lakin na shuja'ata wal karam, ya ce kaga jarumtaka da kuma karamci la yakadani yaqtarinan, ya ce da wuya suke haɗuwa guri ɗaya, saboda mafi yawa jarumtaka tana danne karamci. Shi jarumi mai ƙarfi ba abin da iya sai duka, duka kawai iya. To ga maganar haƙuri ya bayar, ya ɗauki na abu na aljihu ya bayar, ba a cika samu ba. Yace fal istidrak, an kawo kalmar istidrak a nan, man tawahama nafi karamihi, mutumin da yake zaton cewa zai goge karamcin wannan bawan Allah, ashe kai wannan shuja ne, jarumi ne, baya da karamci. To sai aka ga maka ai wannan jarumi ne kuma karim, mai karamci, wanda ba cika samu ba. Wa yahtamilu an yakuna lakin huna litawkid, tayu ya kawo lakin a nan dan karfan magana ne. Nahu kaman ka ce law ja'ani, da ya zo mun, akramtuhu, zan karrama masa, da ya zo mun zan karrama shi, na bashi kyauta, lakinnahu lam yaji, sai dai bai zo ba. Da zai zo mun, da ya zo mun, da zan karrama shi, sai dai kuma bai zo ba. Fa ukkidat, sai aka kawo lakin dan ta tokidi a nan, lakin ma afadatu, sai dai bata ba da ma'anar abin da ake so na asali ba. Mala ce lakin ma afadatu law min imtina'i wa kaza fil hadithi ukkidat, ya ce law bata ba da hannun abin da ake so, so da law imtina'i limtina tana hana kaza, wato da ka zo da mun tafi, tunda baka zo ba babu tafiya, da ka ci abinci da ka koshi, misali da kana da kuɗi da suka sa jari, to tunda babu kuɗin babu jarin ka, duk lau ta kore imtina' limtina, suka ce limtina' wujud, ta goge abin. Suka ce lau akalta la shabi'ta, da ka ci da ka koshi, to tunda baka ci din ba kaga an kore mai koshi. Da ka yi karatu da ka ci jarabawa, tunda bai karatu ba sai ya faɗi, kaga an kore maka cin jarabawa. To ce kaga launin a nan ita ma bata zo da ma'anarta ba. Wa kaza fil hadith, haka zo a cikin hadisin ukidat, an ƙarfafa maganar, lakin ma afadahu wato darbuhum min tarkil kalam, sai dai abin ta bayar kawai shine dukan su da suke yi wajen hana magana. Ala kulli hal wannan bayani ne ma ya kawo ya tsawaita akai don mu gane me yasa yake cewa lakin ni sakat, sai dai ni shiru. Almuhim abin da za mu gane a taƙaice, wannan bawan Allah bai sake magana ba, tunda ya ce yarhamukallah, eh Allah maka rahama, sai ya ce ya kuke kallo wannan idanunku, suka fara duka cikin su, to bai sake magana ba. To wannan shine abin da za mu ɗauka. Qalu faɗin sa fa bi abi wa ummi muta'alliqun bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu afdihi bi abi wa ummi. Yace faɗin sa bi abi wa ummi, ya ce wannan jaru majrur din muta'alliq ne, ya wato ya damfari ne da wani fi'ili, fi'ilin kuma a ɓoye ki. Menene fi'ilin? Shine afdihi, zan fanshe shi da babana da babata.
To amma ba a ce afdihi din bi abi wa ummi, saboda saurin magana sai a ce bi abi wa ummi, bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Amma bi ma'ana afdika ya rasulullah bi abi wa ummi. To saboda tsawon magana da dan jan lokaci sai a ce kawai bi abi anta wa ummi, kawai bi abi wa ummi. Wannan min babil ikhtisar. Qawlu, faɗin sa, ma kaharani. Mallan ya ce ai abin da ake nufi man taharani. Lafazin intahara bi ma'ana wato mutum ka gwale shi, ka yakice shi, ka bashi kunya, ka matsar da shi. Wal kahar ya ce al intihar. Qalahu Abu Ubaid, Abu Ubaid ne ya faɗi shi. Wa qara Abdullah bin Mas'ud, Ibn Mas'ud da karanta ya ce fa amma al yatim fala takhar. Wato haga yatim wanda yake maraya ne, in ya zo maka kada ka wato jefar da shi, kada kore shi, kada ka bashi kalmar da zai ji ba daɗi, kada ka wulaƙanta shi. Wa qila, wani suka ce alkahar a nan bi ma'ana al'abus fi waji min tilqa'i, shine mutum ya hada rai ya kalle ka a fuska ya hada rai, shine bi ma'ana kahara. Al-iktihar shi mutum ya hada rai ya nuna maka kuma ransa ya ɓaci, tunda al'abs bi ma'ana mutumin da ya ɓata rai ne ya hada ransa, dan aka samu abis. Qawlu, faɗin sa, inna hadhihi salah, wannan kaman definition ne na sallah, kaman mai ce sallah, to ga ma'anar sallah. Inna hadhihi salah, kaga wannan sallar, yani mutlaqus salah, dukkan sallar da muke, yashmalu al-fara'id wa ghayraha, wannan ya hada sallah ta farilla da kuma sallah ta nafila. Wato abin hukuncin da yake cikin sallah ta farilla shi ke cikin hukuncin sallah ta nafila. Kada wani ya ce ah, tunda nafila ce ya halatta kai sallama, ka amsa sallama, assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam, zauna ina zuwa. To aga shikenan kuma an buɗe ƙofa. To kawai hukuncin sa ɗaya ne, ba wani wa alaikum assalam. Qawlu, faɗin sa, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan ma definition ne mai kyau. Magana hira mu ta yau da kullum, wani ya baka jira ni ba, wani ina neman ka ban ganka ba, wani ka zo, wani ka makara, duk maganar mutane ba na jin daɗi, lafiya kake, duk ba a buƙatar sa a cikin sallah. To ya hada hadda atishawa, mutum ya hamma, kai ka ce a'udhu billahi, kana hamma a cikin sallah ba ka ce a'udhu billahi ba, a shi ma maganar mutane shi. Ko toshe bakinka, toshe bakinka, shi ma maganar mutane shi. To da ana haka da sallah ta bace, saboda zai kauda mai nutsuwa, tumanina. Sallah ko in babu tumanina babu ita. Yasa wasu malamai suke cewa lalle masallaci kada a yi shi cikin kasuwa. Duk masallacin da za a yi shi sallah a cikin kasuwa, to mutum na da aiki ja'a, sai ya dinga faɗa da maganganun da ake a kewaye da shi, ya dinga faɗa da mai wucewa, da mai dukan ƙwarya, mai dukan itace, mai dukan ƙarfe, mai talla, sai yaƙi da zuciyarsa. In ba ka ba sallar nan har da ya shiga haka zai fita. Lallai mutum in zai gina masallaci, a masallaci wajen da ke akwai nutsuwa, sannan mutum ya shiga ya nutsu, kaga nutsuwa kan nutsuwa kenan. Malam ya ce fi riwayat al-ukhra, a wata riwayar, la yahillu, baya halatta. Kaga ana magana akan halali da haram, in baya halatta to haramun ne mutum ya aikata kenan. Istadalla bi zalika, an kafa hujja da wannan, ala tahrimil kalami, wajen haramta yin magana, fi salati, a cikin sallah, sawa'un kana li hajatin am la, sawa'un mutum ma zai magana dan wata buƙata ko kuma ba da wata buƙata ba. Ko kana wata buƙata a cikin sallah, kar kai magana. Akwai dalili, kar kai magana. Wa sawa'un kana li maslahati salati aw ghayriha, sawa'un magana da zaka yi dan maslaha ce ta sallah. To da mun sallah ita ba a son taurin kai a ciki. Sallah ba a son taurin kai. Kai Alhaji Mamu, idan liman ya kabbara yana daidai, bishi. Idan bai daidai ba, ka ce masa subhanallah. In ya ki, bishi. In zai zauna ya miƙe, ku ce subhanallah, bai zauna, ku tashi ku miƙe. A kul ka zauna, ka ce abu ya za a kai kuso ka bata mu bi ka, kai kuskure mu bi ka sam. A yi sallah tana koya mana mu'amala, yadda za mu iya zama ni da kai, yadda za su ba mu mai za ta ba mu siffa mai kyau ta halayya ta musulunci, ta imani. Ni dan adam ne, zan yi kuskure ko da yaushe. To akwai kuskuren da zan yi ka bi ni, akwai kuskuren zan yi ba ka bi ni ba, kafirci. Kama akwai kuskuren da ka yi zan bi ka, akwai kuskuren da ka yi ba zan bi ka ba. Yadda liman yake haka shugaba yake. Akwai shugaban da zai kuskure, wani shugaban kuskuren ba kafirci ba ne.
Amma zai zama haram, sai kai ƙoƙarin gyara shi, in yaƙi ka bashi. Ba ce ka cire masa hannun bai'a ba, ba ce ka je ka zage shi a waje ba, ba ce ka kan mimbari ka ɓata sunansa ba, ko ka shiga rediyo kai abin da kake so. Wanda wannan zai kawo mai a daina ganin darajar shugabanci. In ko aka daina ganin darajar shugabanci, to la sam'a wala ta'a, babu ji ba biyayya. In ko shugaba ba a jin maganarsa, ba a biyayya, to babu leadership, babu shugabanci. In ko babu shugabanci, jama'a sun lalace, kowa zai ɗauki makami a hannunsa. Yasa maganar shugaba ya kamata, ni shawara ta, irin wannan abubuwa a sa dokoki. Ba wannan maganar demokuraɗiyya, ana fakiya demokuraɗiyya ana cin zarafin jama'a. Bai kamata amfani da right of speech ba, hakkin lafazi na magana, sannan ka samu kai ta more. Yasa dokar da muke so tun daga farko, a kul wani mutum ya taɓa Allahnmu, a kul wani taɓa annabinmu, ko taɓa addinin musulunci, ko taɓa malamanmu, ko taɓa shugabanci na musulunci, sannan a zo na tsarin shugaba da shugabanci. A kullum wani mutum da ya shiga rediyo ko ya rubutu don za aibantawa ko lalatawa ko ya tamori, sannan ya ci bilis. A'a, akwai a masa daras, a sa doka wanda ta musulunci ga abin da za a yi masa. Ya taɓa Allah da annabinsa, in ya tuba za a karɓi tubansa, in mai karɓan tuba ne a karɓi tubansa, in ba na karɓan tuba ba ne a kashe shi, yadda shari'a ta ce. Akwai mutumin da za a karɓan tubansa, tawili, rashin fahimta, amma ba ta da za a yi mutum ya amfani da lafazin zagi sai ce ba zagi yake nufi ba, ko kuma ce so yake nuna muku kuskuren da wani suka yi, ya fake da kuskuren da suka yi in ma sun yi kuskuren, sannan ya bayyana shi yadda yake so, da sura yadda yake so, ya ƙawata shi, ya bayyana shi yadda su ba su ba, sannan ya ce kuma daidai ne. To irin wannan ya kamata a ce hukumominmu, gashi ana so a yi zaɓe, lallai su kalli irin wannan al'amura. Kuma taɓa shugabanni shi ma ba daidai ba ne. Duk wanda aka taɓa shi baka ganin sa da kima. Shugabanci ba wasa ba ne, addini ba wasa ba ne. To za ga mutane suna mai da shi hakki na ba wasa ba ne, hakkinka ba wasa ba ne. A ɗauke ka ana izgilanci da shi, ana wasa da shi, ba daidai ba ne. Don musulunci ya hana. Shi musulmi baya wa musulmi irin wannan. Al-muslim akhul muslim la yakhdhuluhu, baya wulaƙanta shi, baya nuna masa al-istidbar, shine juya masa baya lokacin da ke neman taimakonsa. Wala yahqiruhu, baya mai da shi baya da kima, baya da daraja. To amma idan ka ga musulmi na dan uwansa irin wannan, to hakika mutum ya fada cikin inda ba a so. In ma bai san wannan ta'alimat ba, ko bai san tsarin da musulunci ya bayar ba, ko kuma san zuciyarsa yake so, so yake more ya taba kuma a masa shi. Sauran mutum. Na'am. Tayyib, a gurguje malam ya kawo sabanin malamai a nan wanda za mu ɗauke su insha Allah a gurguje. Ya ce sawa'un mutum ya yi wannan magana a cikin sallah da wata maslaha ko wata buƙata ko ba maslaha. Fa ihtaja ila tanbih, idan mutum ya so ya nuna wani bayani a cikin sallah an yi kuskure ko ba daidai ba. Aw adhina li dakhilin, ko kuma zai ba da izini ga wanda ya shigo, sabbaha ar-rajulu wa safaqat al-mar'a, sai namiji ya ce subhanallah, sai mace ta yi tafi. Wa hada madhhabul jumhur, wannan shine madhhabin jumhurin malamai daga cikin Ahlul Bait, daga cikin Ahlul Bait wa ghayr wa nusu min as-salaf wal khalaf. Qawli na biyu, wasu jama'a suka tafi kamar Imam al-Auza'i, ya ga annahu yajuzu al-kalamu li maslahati salati, cewa ya halatta mutum ya magana a cikin sallah dan maslahati sallah. Wa sadallu bi hadith Dhul Yadayn, suka ba hujja da hadisin Dhul Yadayn wanda za mu zo mu magana akan sa. Malam shugaban ce wa kalamun nas al-mazkur, kaga maganar mutane da aka ambata a nan fil hadith, a wannan hadisi, ismu masdar, ismi ne na masdari na asalin kalma, yuradu bihi taratan, ana nufin da shi wato ma ya takallamu bihi, abin da ake magana da shi, ala annahu masdar, cewa asalin kalma ce bai ma'anar maf'ul, wato abin da magana ta fada kansa. Wa taratan ana amfani da shi ana nufin cewa at-taklim, ita magana kanta, lil ghair, ga wani abu, wa huwa al-khitabu lin nas, shine yi mutane magana. Wa zahir, amma abin da ya bayyana a nan, anna al-murad bihi, abin da ake nufi a nan ha huna a nan, athani, abu na biyu, bi shahadati sabab, saboda Shaidar da za mu kafa hujja ita a nan shine sababin da yasa aka yi masa magana har aka bashi amsa. Qawlu innama hiya tasbih wat takbir wal qira'at al Qur'an. Sallah ita ce tasbihi da takbiri da kuma kanta alqur'ani. Mana ce hadal hasru, kaga wannan kiyaye an killace wanda aka yi sallah ba a faɗa wanda suka wuce wannan ba. Tasbihi, sannan takbiri, qira'atul Qur'an da riwaya ta Imam Ahmad at-tahmid godiya. Yace dallu bi mafhumihi, da mafhumin wannan nasi da za mu gani kuma za mu iya fahimta cewa ala man'il al-kalami ko at-takallum fi salati bi ghairi thalatha, cewa bai halta mutum ya magana a cikin sallah fiye da wa'annan abubuwa guda uku. In ka ƙara da ra'ayi Ahmad, godiya, tasbihi, takbiri, tahmidi, karatun alqur'ani, su kada ake so kai magana su a cikin sallah. وقد تمسك أو تمسكت به الطائفة القائلة بمنع الدعاء في الصلاة بغير ألفاظ القرآن من الحنفية والهدوية. Wasu jama'a suka ce daga cikin Hanafiya da Hadawiyya, lalle mutum in ma zai addu'a cikin sallah dole kai addu'a a cikin sallah da lafazin Alqur'ani, in ba haka ba kai shiru kada kawo. Wa yujabu, za a yi ba su amsa game da wannan, bi anna al ahadith, cewa wannan hadisai musabbatatun, wato al musabbata wadda ta tabbatu, bi adiyatin, wanda suka tabbatar da addu'o'i, wa azkarun makhsusa, da zikiri na daban-daban na musamman, fi salati, a cikin sallah, makhsusatun li umumi hadha al mafhum. Wato wannan mafhum din da magana cewa sallah mece ce, tasbihi ce da takbiri da kuma tahmidi da qira'atul Qur'an, wannan am ne. Amma da aka zo addu'o'i na sallah kuma na alqunuti sai ta guna khas. To sai fa yuhmal al'am ala al-khas, sai zauna a nan shi kada ake nufi. Wa bina'u al'am ala al-khas, kaga an gina am akan khas, muta'ayyin, ya zama wajibi. La siyama ba'da taqrir anna tahrim al-kalami kana bi Makkah kama qaddamna, musamman da aka tabbatar da cewa lalle sallam ya hana magana a cikin sallah tun a garin Makka. Ba aktharul ad'iyati wal adhkar fi salati kanat bil Madina. Mafiyan addu'o'i da suka zo game da sallah da addu'o'i da ake a cikin sallah da zikiri sun zo ne a yaushe? A garin Madina. Wa qad khassasu hadha al-mafhum bit tashahhud. Wasu malamai sai suka keɓance wannan wato maganar game da zaman tahiya, addu'o'in da aka a cikin tahiya. Fala wajha limtina'ihim min at-takhsis bi ghairi. Yace babu fuska, ba wani dalili da su ce me yasa kuma ba su taɓa wani abu banda tahiya, suka keɓance abin akan tahiya, babu hujja a bisa haka. Yace wa hadha wadihun, wace wannan abu ne yake la yaltabisu ala man lahu adna nazar. Yace game da mutumin da yake da ko da ƙarancin fahimta ne, abun ba zai buya gare shi ba, fil ilmi, a cikin ilimi. Walakin al muta'assib a'ma, sai dai mutumin da yake ta'assubanci makaho ne. Wa kam min hadithin sahih, sanu ake samun hadisi ingantacce, wa sunnatin sariha, da sunna wacce take a bayyane, qad nasabu hadha al mafhum, suka dora wannan fahimta tasu al'am wanda yake na gabaki ɗaya, fi muqabalatiha, suna fuskantar wannan sunna din, wa ja'aluhu, suka sanya shi mu'aridan laha, suka sanya wannan hadisin yana karo ga sunna ko kuma am din yana karo ga wannan sunna. Waradduha bi, suka kori wannan hadisan saboda irin wannan fahimtar tasu. Wa ghafalu, suka samu gafala, an butlani mu'aradati al'ami bil khas, suka samu gafala ga cewa lallai fa idan am da khas ya zo to ba sa karo da juna, sai dai wani a sassauta hukuncinsa ya fada a cikin wannan bayani. Wa an rujhanil mantuqi ala al-mafhumi, da kuma cewa lallai an fi bibita ko an fi rajjaha wato al-mantuq, abin da yake shine abin da aka faɗe shi lafazin sa na hakika, akan abin da aka fahimta. Su sai su fahimci wani abu, idan suka ce mun fahimci kaza a cikin nasi na kaza, sai a ce ai hadisi ya ce kaza, sai ce a ai fahimtar mu ta bi ƙarfi akan me? Akan nasu. Wannan ba daidai ba ne. Fahimta ba ta da ƙarfi. Me yafi ƙarfi? Hakikanin lafazin, zahirin lafazin shine mai ƙarfi, shi aka fi gabatarwa akan abin da yake mafhumi ne. Qala al-musannif, mai wannan littafi Majmin Taymiyya, yake faɗa game da fa'idoji game da wannan hadisi, yake cewa fi dalilun, a cikin wannan hadisi akwai dalili ala anna takbira min as-salah, cewa kabbara da cikin sallah yake, wa anna al-qira'ata fard, karanta al-Qur'ani farilla ce, wa kadhalika tasbihu wa tahmid, haka ma yin tasbihi tahmidi a cikin sallah, wa anna tashmit al-atis min al-kalam, cewa mutum wato ya amsa mutumin da ya atishawa ya ce masa rahmukallah daga cikin maganganu na mutane, kuma min al-kalami al-mubtil, maganar take bata sallah. Wa anna man fa'alahu jahilan, mutumin da ya amsa mutumin da ya atishawa, atishim ya ce yarhamukallah jahilan, a bisa jahilci, lam tabtu salatu, sallarsa bata ɓace ba, saboda jahili ne game da wannan matsala. Haythu lam yu'mar bil i'ada, sallallahu alaihi bai bashi umarni cewa ya sake sallah ba.
Bai taɓa jin hukuncin ba sai a lokacin wannan sahabi. To amma inda ce ya taɓa ji, to haka shikenan hukunci ya faɗa kansa, sallah ta ɓaci, sai ya bar wannan sallah. Tayyib, lokaci yayi, ina jin za mu tsaya nan. Inda akwai tambaya sai a yi kafin lokaci ya cika. To mala don.
Malam, game da zancen amsa sallama ga mutumin da yake sallah.
Na. Na.
Kamar mu a nan, in mutum ya yi haka a cikin sallah, kaga kamar gargaɗi kake masa. Za ka iya masa haka?
To malam ya ce shin game da amsa sallama a cikin sallah, tunda ba a so mutum ya amsa da baki sai dai ishara. Wani in kai masa haka ya ce assalamu alaikum kai haka, sai ɗauka gargaɗi ko zagi ma, tunda ana zagi da shi. To wannan ya danganta ga shi mai sallar. Sai ya ga shin a inda yake da kuma hankalin da wanda ya masa maganar, in ya masa haka zai gane zagi ne, to ya yi masa biyu ko ya uku ko ya gaba ɗaya. To ala kulli hal, tunda an ce da usbu da in yatsa za a yi, kuma za mu zo mu karanta babin, to ina ganin mutum ya abin da ba za a yi zargi ba. Za ka iya masa haka din yadda ba zai gane ba. In kuma ya da ilimin addini, to ya kai masa haka din ya gane cewa ka bi sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da kyau mutum ya dinga duba halayyar mutane da fahimtar su tabbas. Shi yasa nace lallai wannan hadisi ya koya mana ladabin yin nasiha. Wani sa'in garin gyaran gida sai a rasa ido, to haka an yi batan batanta. To mutum ya hikima ya san wa yake gaya ko me zai gaya masa ya ɗauka din, to wannan abu ne mai kyau. Na'am. Wa alaikum salam.
Ka fara magana akan mamun da ya bi liman ya mantuwa, ya mai tasbihi bai dawo ba, aka yi da sallar.
Na'am.
Mamun da ya bi liman da ya mantuwa sai ya mai tasbihi bai dawo ba, sai ya ci gaba da sallah, aka yi da sallah za su cika shi ko?
Na'am. Na'am. Na'am, yana tambaya game da limamin da ya yi mantuwa ko ya ƙare ko ya rage a cikin sallah. Aka yi masa tasbihi bai dawo ba. Idan an sallame sai a gaya masa. Sahun farko sai su ce liman an yi ƙare ko an yi rage. Idan an yi rage sai su yi ƙabli. In ƙare ya yi sai su yi ba'diya. To shi ma kuma da ladabi za a yi. Ba kawai ka tashi kai wa liman, kai liman kai kuskure. Kada an baka iya sallah ba, kana ƙara mana muna tsaye da kai kana tafiya. To da hikima za a yi masa. Sannan idan ya ce shi ba a yi ba, shikenan. Yace shi sam daidai. To amma kuma liman mafi inda ya ga mutane uku sun faɗa, sai ba hadisin Zulyadain sallam bai dada maganarsa ba, ya tambayi sahabbai, sannan Abubakar da Umar suka ce na'am haka ne. To sai ya haƙura ya bi dan maslahar jami'a. Shi ya ƙara ko ya rage ba na abu ne gare shi, amma maslahar mamu to lalle ma ana so ya duba. Yasa an ka duba tsarin sallah, tsarin leadership, shugabanci sosai. Lallai liman ya dinga tafiya da mamu, kada ya ja sura mai tsawo ya dinga wahalar su. Tsaka-tsaki, ya tana da tsoho, ya tana da mata, ya tana da yara. Sannan kuma idan ya samu dama ya ga duk irinsa ne sai ta tafiya suna jawo shi. To wannan abu ne mai kyau insha Allah. Barakallahu fi. Na'am.
Kamar hadisin baya da muka karanta yake magana in liman kai mai magana nuni mai gane ba, za a iya yin magana a cikinsa.
Na'am.
Za a ɗan iya ɗan mai magana a tunatar da shi kamar kaza magana ɗaya.
Kamar ka ce me?
Kamar in liman ya ji ya manta ko zama ne sai ya tashi.
Dan ba da misalin me zaka ce masa?
Kamar sai ka ce mai zama ne a gurin.
To ka iya magana malam, barakallahu fi. Wannan lafazin zamani a gurin yayi daidai inda a ce ya halatta. Ba lakca yi ba. Haba liman, ka za ka zauna ba ka zauna ba. To haka wannan ya jawo magana mai tsawo. Zama ne a gurin. To idan yana zai iya ganewa ya gane babu laifi, amma kuma bai halatta ba. Yadda muka ji malam ya faɗa. Cewa duk wata magana da yake maganar mutane ce, ko da da niyyar gyara sallah ce, in dai ba tasbihi bai halatta ba. Ko da kace subhanallah yaki, to bai halatta kai masa da Hausa ba, ka bashi. To da ba a san rikici a cikin sallah. Idan aka samu rikici a cikin sallah abu ya lalace kenan. Liman ya ja kuka ja kuma masa. Kuma masa. Tunda shi in ya ja baya ja da ku. Duk abin da shi za ku yi. To bai san ma ka ki masa ba. Idan ya ruku'u ka ki bin sa, shi bai san ma baka bi shi. To da yana gaba. To amma a tafi tare, a tsere tare, wannan abu ne mai kyau insha Allah. Barakallahu fik. To na.
Malam, game da ishara da malam ya yi
To wannan maganar malam lakca ce mai zaman kanta, saboda ya shiga ya fita, ya sake shiga ya sake fito, kuma ya hada da shugabanci, ya hada da rikicin malamai, ya hada da ra'ayin fikira na fahimta addini tsakanin Ahlus sunna ga. To wannan da zai yi a ce a ba da amsa tsawon lokaci, amma a taƙaice, na farko, juz'i na farko da ya magana akan halaccin ko sabanin malamai game da lalle idan shugaba ya kuskure a bayyana shi cikin jama'a, a faɗi laifinsa. Tabbas wannan ba daidai ba ne, ba maganar salaf ba ce. Salaf ba su haka. Salaf magabata na ƙwarai, idan mutum ya kuskure, in shugaba ne, in ma su zo gabansa su gaya masa, ittaqillah ya fulan, ka ji tsoron Allah ya wani. Amma inda baya nan ba sa faɗin laifinsa, ba sa faɗin laifinsa, saboda in kai baya nan ka ci me? Ka ci namansa. Wala yaktab ba'dukum ba'da, musulunci ya hana. Saboda giba abu ne mai ruguza musulunci, mai ruguza imani, mai ruguza yan uwantaka. Saboda poison ne, kai ka same shi sannan ka rarraba jama'a, shine abin da ba su. To haka ma shi ma malami idan ya kuskure, ba za ka zo ka ga abokin ka haka, malam wane zai sallar isha raka'a huɗu, raka'a biyar, ka ci namansa. Muka dawo da shi bai dawo ba, ka ci namansa. Wannan yana rarraba kai, yana kawo mutum mai kima mai daraja, shi ɗin ya sa gaba tsakanin kuma ba a san wannan gaba tsakanin mumin. To yadda bai halatta ka taɓa shugabanni ba, haka bai halatta ka taɓa malamai ba, haka bai halatta ka taɓa duk wani mai daraja ba. Kuma kowa da darajarsa, kowa da darajarsa in tasa. Bai halatta na taɓa ka ba, kai kana ganin kanka baka da kuɗi, baka da malinta, baka da shugabanci, na taɓa ka cikin jama'a, bai halatta ba. Na faɗi sunanka tsirara, bai halatta ba. Na wulaƙanta ka, na aibanta ka don ai dariya, ka kumbura ko ka rame, duk bai taso ba, duk bai taso ba. Kuma bai halatta mutum ya tauye halittar mutum da Allah ya ba. Allah ne ya masa halittar. To idan aka na magana akan fikira, fahimta, duk inda ake dama dole a samu bambancin fahimta na addini. To amma rikicin da ake samu tsakanin ɗaliban wasu malamai da ɗaliban wasu malamai, abu ne idan ya yi zafi bai dace ya zafi ba. Kamar da ake samu rikicin 'yan Madina da 'yan Misra, wannan bai dace ba. 'Yan Madina da 'yan Azhar bai dace ba. Da kuma rikicin da ake samu tsakanin salafiyin da kuma 'yan ikhwan, shi daga salafi yana kunna wuta, shi ma ikhwan yana kunna wuta, duk mai zafi. Kamata ya zauna a samu tafahu. Sannan daga cikin salafiyin akwai ɗaliban Dr. Rabi Al-Madkhali da malam yake faɗa akai, da wanda ba sa bin ra'ayinsa, akwai wanda ba sa bin ra'ayinsa da dama. Kuma bai kamata ma da kawo sunansa cikin jama'a ba, ala kulli hal. Kuma bai kamata na magana a kansa ba saboda akwai aibantawa shi ma. To amma ni ina gani, idan ina ganin baka yin daidai, sannan na gaya maka baka ɗauka ba, sannan abin nan ba wuta zai kai ka ba, shikenan. Ma alaika illa balagh, ka'idar da sabo. Inda zai kai ka wuta shine zan dage da wajen nasiha, na taimaka nasiha har sai ka gane. Amma in dai fahimta ce ta ra'ayi, wajhat nazar, fahimtar ka ce ko fahimta ta, kai dama ne hagu, kai sama ne ƙasa, sannan abin nan ba sabo ba ne, ba matsala a kansa. Kuma za ga irin wannan fahimtar mafiya da yawa haka ne. Akwai lokacin da ake samun fahimta mai haɗari ta shirkiyat, ta bid'a, kamar yadda ake kawo magana cewa wani malami ya ce ya halatta mace namiji ya gaisa da mace. Wannan haram ne, haram ne. Magana akan karɓan cin ruwa, cin loan na banki. Za ga duk mutanen da suka halatta, in ka duba za ga wata maslaha suka duba ko kuma dalilai suka duba, in ma dalilin wanda yake raje ne ko marjuhi. Wannan fatawa ce, ijtihadi mutum yayi, ba kawai a zaune yake bai zo ba da amsarsa. To kai abin da za ka yi, ka ɗauki abin da kake ganin sa daidai ne. Saboda tabbas gaskiya gaisawa namiji da mace akwai haɗari, akwai fitina. Inda za ka iya aurenta ka gaisa da ita, to in kuma ka aure ta kuma sai ka hana wani gaisa da ita? Kai kan ka aure ta ka gaisa da ita, sannan kuma ka aure ta ce ba a gaisa da ita ba? Ko da ke na ga 'yan Sudan suna yi irin wannan, na Sudan mun afuwa, mata wani masu a gaisa da ita. Haɗari ne ka gaisa da mata wani, haɗari ne.
Wace musafiya? Musafiya za a yi? A yi sallama kawai. Haɗari ne, saboda shaɗan yana nan, hannu zai sa maka hannu haka hannun yake duk tauri duk tauri aka sawa ne. To haka babu daɗi irin wannan. Sai mutum ya ce haka abin yake, shi bai sani ba. Shaɗan ya zo haka abin yake, shi ke nan an ɓata masa imaninsa. To sannan kuma sassauci game da maganar riba. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Sassauci. Ya ga mutum shi wani malami da ya halatta ya ce idan mutum ya ga zai halaka, to wani yanayi za ka halaka, za ka karɓi kuɗin bashi, za ka karɓi bashi a banki. Ya danganta. Akwai halaka da shi ɗin zai kimsa maka zan mutu, zan mutu, zan mutu, amma wallahi ba mutuwa kai ba. Ba wanda zai bani, ba da kuɗi, ya za a yi na je banki na karɓa, lalura ce. Tunda ya halatta idan mutum zai mutu ya ci mushe, ya ci alade, ya sha giya, kada ya mutu. Amma ba a ce ka guzuri da giya ba, ba a ce ka guzuri da alhanzir ba, ba a ce ka guzuri da mushe ba. Ka ci kawai abin da zai hana ka mutuwa a take kai gaba. To sassauci da abin da ke muharrami sai mutum ya aikata shi ya fada ciki cikin sauƙi. To irin wannan gaskiya ya kamata mu dinga musu addu'a. Yan uwanmu da suke samun saɓani, Ahlus sunna da salafiyin da ikhwan da wani ɓangaren su, kai hadda wanda ma akwai bambancin aqida ta da mu, dukkan musulmi ne. Allah kawo wata mahaɗa da za mu haɗu mu fahimci abin da yake shine daidai, abin da yake shine daidai, abin da sallam ya rasa ya bari, kitabullahi wa sunnati. Duk mu aje fahimtar da muke yi, mu aje san zuciya, mu koma darbe na asali cewa annabi sallam ya bari kitabullahi wa sunnati. To idan muka yi wannan, hakika an ci nasara. Muna musu addu'a malamanmu da suke taba juna, sawa'un akan minista ne na wancan ya zo bai komai ba, da ko nake ganin yayi wani abu, da wanda ke ganin akwai wata matsala, Allah shirye su, in Allah ya taushe zuciyarsu. Abin da aka yi maka ka bawa Allah, kai haƙuri, kai kawai da an taba ka ka yafi. Wannan ba girman su ba ne, ba girman su ba ne. Har da su ma za ga ana sunna da Tijaniya da duk ba girman su ba ne. Kawai ka zauna kai ta rubutu malam, ka rubuta ilimin ka, ka ɗaka ta surutu da baki ba daidai ba ne. Da wani kuma zauna shi zai fayyace maka ga wannan ai salafi ne, wannan ba wannan ikhwani ne, shi kadai ya san waye su waye kaza. Wannan duk ba ta lokaci ne. Sahabbai ba su yi wannan al'amari ba. Kuma yawan bakin mutum, mutum da bakinsa ya fi karfinsa zai jefa zuwa ga mahalik, mahalik. Kuma aljanna nan ta waye? Ta Allah ce. Kai baka da iko da ka sanya wani aljanna ko a wuta, baka da iko. Ko da ka aibanta shi ka mai da shi ba musulmi na hakika ba kamar da kake gani, ko kai bai maka daidai ba, ko ba gaisa ma da shi ba, Allah sai ba shi aljanna kai kuma ya baka. Saboda innal aqibata lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe ga masu tsoron Allah. Husnul aqiba ake nema, kyakkyawan ƙarshe ake nema. Nawa nawa ne muke ganin su wallahi ba sa sunna. Mun san su, akwai kakanni, yan uwa da dangi ba sa sunna, wallahi bid'a suke, bid'a suke, amma sun mutu da kalmar shahada. Sai a ga mun yadda za a yi da su. Da carbinsu a hannu suna salati, suna zikiri, suna salatul fati, sun mutu da kalmar shahada. Sai mun ga yadda za a yi. In taka ce aljanna sai ka hana su. To abin ba zafi ba ne ashe. Kawai abin da muka sani, mutum na shirka ya mutu shine ba shi ba aljanna. To amma idan muka sani yana shirka jiya, yau kuma da safe ya tuba fa, ba mu sani ba. Allah kuma yafe masa, ba Allah ne mai yafewa ba. To da Allah mu daina zafi irin wannan. Wallahi zafin nan maimakon mu sa a gane gaskiya, sai mu sa a tsani gaskiyar. Sai a sa a tsani gaskiyar, a ta gaba ga wadda za ta haifar da alkhairi ba tsakanin. To Allah ya gyara mana malamanmu, ya sa safi ruwaidar ruwaidan, wanda yake wajen gaskiya ta a faɗa gaskiya, a kawo hujja. Amma banda cin fuska, banda cin mutunci, banda wulakanci, banda kai mutum wuta, wani kuma wanda ake so a kashe aljanna, wannan duk ba ta bace. Allah mana afuwa ya mana yafiya. Za mu tsaya to na kai na ƙarshe.
Yayin da liman yake karanta ayar ta zo da addu'a, ya halatta mamu su ce amin.
Na'am, wannan ya zo a cikin nafila. Sallam lokacin da ya yi sallah dare, duk inda ya zo da addu'a na aljanna ya roƙi Allah aljanna, wuta aka zo magana akan wuta ya nemi Allah tsarin wuta, to wannan babu laifi a cikin nafila. Amma a farilla an sallam ba taɓa samun yana yi ba, dan da yana yi damuwa mun dinga yi. Daga hadisin ya bazu. Amma a nafila ana yi, ita ma ba dole bace. Za ga sallar tarawih da liman ma zai dinga yi sallar tarawih, ai sai aka ƙarfe 10 dare ba a yi da sallah.
To amma sai ga mutum shi kaɗai dai, Annabi yana shi kaɗai, ya tsaya addu'a, kai kaɗai kai addu'a, wani abu ne mai kyau. To amma a ce kana yi ma Musa ce amin, a hadisi bai inganta ba. Annabi ya faɗi wani abu ma Musa ce amin, in ba addu'ar qunuti ba. Addu'a qunuti shine yu'minuna, inda kawai ake so a yi idan amana al-imamu fa amin. Na liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ya ce faqulu amin. Nan ne kada aka ce faqulu amin. Amma duk inda yake wata aya tana da magana akan addu'a ko bayani akan wani abu, to babu inda ya zo a hadisi kamar ƙarshen watini, ƙarshen so tabaraka, duk wani amsoshin da ake yi bai inganta ba gaskiya. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.